Amma in za a ji tsoron Allah, a koma ma Allah, wallahi in ba a koma ma Allah ba mu samu cigaba ba. So mu ma mutane na da matsala, su ma manyan suna da matsala. So dole duka a dinga taimaka ma juna, dole ne wannan. Ka ga maganar da kai ɗazu, ka ce in Najeriya aka koma yanda ake da ana jin daɗi da sauransu.
Jama'a, barka da kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa ke farin cikin kasancewa da ku. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarwan Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Ahmad Kabir Aminu Tafidan Sokoto, wanda ya bayani akan sha'anin siyasar matasa da kuma yadda matasa su tunkari siyasa.
Matasa su ne duk mutum da ke shekaru daga 18 zuwa 35 zan ce ko, su ne matasa, su ne a turanci ake ce ma youth ko? To haka haka na gane gaskiya.
A halin yanzu ya kake kallon matasan yankin Najeriya, kudanci da kuma arewaci?
To gaskiya kaga su kudu matasa sun tsere ma na arewa, abin da zan faɗi kenan. Kaga mu arewa mun yi yawa, sannan mu kuma ba mu da daman abubuwa da yawa da su 'yan kudu ke da. Kaga banda makarantar nan da muke da ba aka haɗa mu ba, sannan kuma samun aiki, tallafi da gwamnati, tallafi da ƙungiyoyi haka na ci gaba ba mu da shi kamar yadda su suke da.
To Malam Ahmad, me kake ganin ya kawo wannan?
To gaskiya abubuwa da yawa ne, ba aka ce ga abu ɗaya nan ba ko ga abu ɗaya can. Kaga wani abu da muka bari, da nika taso da ina yaro ina ganin sai in ga a'a, Ahmed Tafida and Sons, wane wane and Sons. Kaga abubuwan nan duk sun ragu. An rage kasuwanci sosai a arewa. Mun rage noma sosai. Kowa na so ya tafi makaranta, ya gama makaranta, ya samu aikin gwamnati, shikenan. So duk wannan abubuwan da muka bari ne shi yasa yanzu kaga yanzu kullum aka buɗe portal na wajen samun aiki, in ana neman aikin mutane 2,000, za ga mutane miliyan 1 sun nemi aikin nan. Misa duk matasa na nan zaune gida ba su da abin yi. Amma haka da za a ce duk wannan abubuwan, su kasuwanci, su noma, su aikin hannu, duk wannan abubuwan da za a ce za a mai da ƙarfi wajen nan, da an ci gaba. Mu matsalar da muke da arewa, kaga talauci na damun mu sosai. Talauci kuma, talauci da nake nufi shine ba wai talaucin ma abinci ba. Akwai talauci kala uku ne. Akwai talaucin ƙwaƙwalwa, akwai talaucin zuciya, akwai talaucin aljihu. So mutane da yawan ce talauci, talaucin aljihu ɗaya suka tunani. Kaga mu arewa yanzu uban gida, iyayen gida har yanzu ba su sauka ba, to ta ya matashi zai samu abun ga? Sannan kuma siyasa abu ne da ba ƙaramin kuɗi ake nema ba in za ka yi siyasa. Duk da ba haka ya kamata ba. Ya kamata a ce in akwai matashi da an san wannan zai yi abin kirki kuma zai iya, ya kamata su manyan su ba shi tallafi. Amma kuma abin kullum sai dai matashi in lokaci ya to a biya shi ƙaramin kuɗi ya je ya duka aikin da ya kamata a yi, sai shi ubangida ya tahi da me aka cewa benefit ɗin komai.
Ya tafi da amfanin Malam Ahmad, to irin waɗannan ba a hakan aka taso ba.
Amfanin komai.
Idan ka diba da shugabannin da suka gabata, an zaɓe su ne a bisa cancanta. Ko akwai yiwuwar dawowar martabar wannan abin a wannan lokaci?
Insha Allahu, insha Allahu, insha Allah. Abin da zaka duba haka, ko zaɓe da aka yi na 2023, mutane da yawa ba kamar da ba ne. Mutane da yawa yanzu sun san yadda siyasa yake, sun san yadda dokan siyasa yake, sannan kuma ba kowa za a yi ma wayo ba. Haka wanga wayan da kowa ke da yanzu, kowa na da dama ya hau ya duba ya gaskiyan abu yake yanzu. So ba kamar da ba, kamar lokacin shekara 10 da ya wuce ba, da talaka sai dai ko matashi sai dai a gaya mai komai sai ya ɗauka hakan nan. Amma yanzu haga ko abu ya faru a Damaturu yanzu yanzu yanzu, wani zai hau ya yi posting a Twitter ya ce kaza kaza ya faru, kowa ya sani kuma. So shi yasa yanzu akwai daman da ya fi da, sannan kuma matasa da yawa sun shiga siyasa da sun fara cire tsoro su shiga siyasa.
Matasanmu musamman na yankin arewacin Najeriya sun cancanci a ba su dama, ko kuma akwai sharuɗan da ya kamata a ce sun cika?
To gaskiya zan ce eh da eh. Ka san shi rayuwa, in zaka ba na ƙasanka abu yayi, dole sai ka sa ido a kan shi. So abin da ya dace shine a ba matasa dama, amma kuma manya su taimake su, su sa musu ido, sannan su ba su duk wani goyon baya wajen ci gaba da ayyukan da ya kamata su yi. Gaskiya haka ne, amma a ce wai shi matashi a bar shi kaɗai ya ta yi abin da ya ga dama, bai kamata ba. Sannan shi kuma babba mai gida ko ma me ake kiransu, ya kamata su ɗaga ma matasa ƙafa, su bari su yi amfani da ƙwaƙwalwansu, sannan kuma duka duk tunani na ci gaba da suka zo da shi a taimake su. Abin da ya kamata kenan.
Za ka ga matashi ya fito da ƙaramin kamfanin shi wanda yake bai samun goyon baya da kuma gudunmuwa na sauran al'umma. Haka ma ɓangaren siyasa za ka ga matasa sun fito amma kuma sun kasa samun gudunmuwa. A nan ya kamata a ce matasan su kansu sun yi?
Shine haɗa kan matasa, ya kamata su haɗa kansu. Bai kamata a ce akwai yanzu a ce a Sokoto Kware kaga ƙungiya sun hi 10 wani abu. Ya kamata a ce da Kware a samu ɗaya ko biyu. Haka in hakan nan ana haɗa gwiwoyi, ana haɗa kai, ana haɗa kuɗin da ake da, za a fi ci gaba kan ƙananan ƙananan haɗin su. Ina jin matasa abin da ya fi damun su rashin haɗin kai, babu wannan.
To ta yaya kamata idan har za a yi haɗin kai a yi, duk da za ka ga wasu suna cewa an yi ƙungiyar jagororinta suka fi amfana da ita?
A duba maganan ci gaban mutane ba ci gaban kai kaɗai ba. Da lokacin da ka zauna kana tunanin ci gaban kai kaɗai, to ba za ka iya haɗa kanka da wasu ba. Amma in kana duba ci gaban al'umma gaba ɗaya, za ka iya haɗa kai da wasu, ko ba haka ba?
Malam Ahmad, ta yaya ya kamata a ce matasan sun ɗinke guri ɗaya?
Kamar magana da ya ɗazu. Kaga in aka ce ana son ci gaban al'umma, ci gaban al'umma shine ya kamata a ce matasa sun mai da shi abun nan ɗinsu, shi aka kira number one priority ba. In kowa na tunanin kanshi ba a taɓa haɗa kai ba. Don kowa na ganin ai in na haɗa kaina da wannan na ɗaya na yi kaza kaza zai wuce ni, zai kaza kaza. Hangen nan shi ke kashe mu a arewa. A duniya ma gaba ɗaya. Kowa na so ya zama wane, amma kafin ka zama wane ai sai ka yi abubuwan da ya sa ya zama wane kafin ka kai can. So dole mu haɗa kanmu ne, dole mu haɗa kanmu. Kuma in za mu haɗa kanmu, a cire duk wani magana abu, a ji tsoron Allah, sannan kuma a sa abubuwan da zai sa al'umma su ci gaba, shikenan. To ka san mutane da yawa son duniya shi ke damun mutane da yawa yanzu, hangen nesa kuma. Kuma mutane da yawa ba su gane kan abubuwa kafin suke sa kansu a ciki. Kaga mutane da yawa wallahi ba su san me siyasa yake, ba su san me siyasa ba, ba su san siyasa bauta ba ne. Duk wanda ke siyasa ya shirya ya bauta ma ƙasa, ya bauta ma mutane, ya bauta ma duk abin da zai sa a ci gaba a abin ga, ko ba haka ba? Amma yanzu kowa siyasa me yake tunani? Samu kuɗi, shi ma ga security ko ina haka da sauransu, shi ma ya zama babban mutum, shikenan. To abin da ke cutar mutane kenan.
So ta yaya za a shawo kan waɗannan matsalolin?
To a tuna baya, a tuna yanda abubuwan nan suka fara. In ana duba mutane kamar su Sardauna, su Tafawa Balewa, su Aminu Kano, kana duba mutane da suka yi siyasa tsakani da Allah, ba kuɗi ya kawo su siyasan gaba, su Rimi da sauransu. In za mu duba irin waɗannan mutanen, sannan kuma mu duba wasu mutane da yanzu ma suna siyasan kuma suna abu tsakani da Allah, kuma akwai wasu abubuwa da ba sai an faɗi ba, ko ba haka ba? Akwai wasu abubuwa da kowa ya sani, kuma sa tsoron Allah kaɗai za a yi a zuciya.
To a halin yanzu da matasa ke ƙoƙarin shigo siyasa, me ya kamata a ce matashi ya yi gabanin shigarsa siyasa?
Gaskiya ya gaya ma kanshi gaskiya me yasa yake son shiga siyasa tun da farko. In dai ba taimakon al'umma ba ne, to ya haƙuri kawai. Gaskiya in dai abin da zan faɗi kenan. Ka ga ni mutum da ina a cikin siyasa na tashi, ina gani ina ji, kuma abubuwa da ke ɓata mutane da yawa ba su san me siyasa ba, kuma abin da yasa suke shigowa siyasa su samu kuɗi ne, su samu power nan, kuma ba abin duk wanda ke da wannan tunanin gaskiya bai kamata ya shigo siyasa ba, kuma shi ke damun siyasa yanzu ma. Shi za ga kana neman fara siyasa aka yi takara za a ce to ka nemi kuɗi. To irin wannan abubuwa. In matasa ba a tashi an yi abin ƙwarai ba, su wannan manyan ba za su ji, ba za su sake abu su ba su ba, don gani za su ɓata komai. So dole sai matasa sun tashi tsaye, sun taka rawa aka cewa ko?
Haka.
Haka. To in dai ba haka suke ba, gaskiya manyan nan ba su taɓa barin su ba. Don suna manya na ganin matasa ba su iya ba, su kuma matasa na ganin mun hi manya iyawa. Tunda yanzu kowane mukami matasa a cikin shekara 12 da ya wuce, cikin kwamishinoni nan Sokoto, matasa nawa aka ba kwamishina? Suna da su, ana iya ƙirga su? To ka gani ai daga nan za a fara. Sannan kuma in an duba a ce to okay, matasan da aka ba su kuma me suka yi? Sun yi abin kirki ko sun yi abin asha? So duk wani abubuwan su ya kamata ana dubawa kafin ma a yi yunƙurin wasu abubuwa.
Wane kira kake da shi ga kowace jam'iyya akan su ba matasa dama kuma su yi guiding ɗinsu, wato su shigar musu gaba har su yi abin kirki kamar yadda waɗannan guda biyu suka yi?
To gaskiya kaga abin da su honorables suka yi abu ne abin da ya ba mu sha'awa da mun ji daɗin shi, kuma labarin da muke ji yanzu da ayyukan da suke yi, gaskiya alhamdulillah kawai za a ce. So in dai za su ci gaba haka, za su nuna wa mutane gaskiya matasa za su iya. Sannan kuma a duba yadda suka yi, a duba example ɗin da shi mai girma Aminu Waziri ya yi, Sai a yi koyi da abubuwan da ya yi. To su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kai su kuma. Ina abu biyu da zan faɗi musu kenan, su ji tsoron Allah, su yi kuma abin da ya kai su. To gaskiya haka shi harkan mulkan mutane, harka zama da mutane ba abu ne da ake shiga kwatsam ba. Abu ne za ga mutum an ce ma tun yana primary school ai shi ne class captain, da ya gama ya shiga secondary school ya zama prefect, da ya shiga university yana cikin student union shine leader haka da sauransu. So irin su ne ya kamata ana marawa baya suna ci gaba. Ba wai kawai mutum ya tashi daga bacci ba, bai taɓa riƙe komai ba, ko kuɗin nefan gidansu bai taɓa biya ba, sai ya zo ya ce kuma yana so ya abun gana ya mulki jama'a. Kaga wannan ba tunani ba ne mai hankali a ciki. So mutane dole they have to be very, abun da aka cewa realistic da irin abin da za su iya yi, sannan kuma ka koya, ka je wajen wanda ya iya, zauna wajen shi ka koya shekara da shekaru. Amma ba wai kawai ka tashi kwana ɗaya ba ka ce tun kaga shi wanga ya iya shi ma za ka je kai ba, haka ake abubuwa ba. Rayuwar duniya ba ma siyasa ba, rayuwar duniya ba haka ake ba. Tunda yanzu kwatsam haka ba zan je in ce harkan gina gida zan yi ba. Ko ba haka ba, ban iya ba, ban san yadda ake yi ba. Kuma ba a yi abu a ɗauke bulo ba ne kawai a sassawan ga haka nan, ba haka ake yi ba, akwai abubuwa da yawa. So sai na koya, sannan kuma wanda ya koya min sai ya amince, eh na koya kuma na iya, to yanzu a bani dama.
Ku kan ku matasa kuka karɓi mulki a shekara ta 2027, ta ya za ku iya riƙe wannan kambin nasarar a samu ƙasar nan ta samu zaman lafiya da kuma yalwar arziki kamar yadda take a da?
To abun kamar yadda nake ta faɗa tun ɗazu, mutane su ji tsoron Allah, manya su ji tsoron Allah. Kaga duk wanda ya samu mulki dole ya ji tsoron Allah ya taimaki mutane, sannan su mutanen su ma su ji tsoron Allah su taimake shi wajen yin aiki. Haka bari in baka wani example na haka. Arewa da irin tunanin da 'yan arewa ke yi da ni ban jin daɗin shi. Yanzu a ce mutum ya yi gwamna na shekara 8, misali, ya yi shekara 8 yana gwamna, ya yi aikin da ya kamata, bai ci kuɗi ba, bai yi sata ba, bai yi komai ba, sai ya zo ya sauka bayan shekara 8 ya zo yana hawa wata ƙaramar mota haka da sauransu. Wallahi mutanen gari za su dinga fara cewa ka gan shi nan matsiyaci ne, shekara 8 ya hawa a gwamna, amma kalla irin motar da yake hawa, ji irin kayan da yake sawa, ji irin gidan da mutane, ƙarya ne.
A'a.
To abun da ke damun mu kenan. Amma in za a ji tsoron Allah, a kowa ma Allah, wallahi in ba a kowa ma Allah ba mu samu ci gaba. So mu ma mutane na da matsala, su ma manyan suna da matsala. So dole duka a dinga taimaka ma juna, dole ne wannan. Ka ga maganar da kai ɗazu ce in Najeriya aka koma yanda ake da ana jin daɗi da sauransu. Gaskiya duk mai sauraron wannan, ka sa Najeriya a cikin addu'a, na ɗaya kenan. Na biyu kuma ka zama canjin da kai so gani a cikin al'umman nan. Don canji ba a baki ba ne. In dukkanmu nan ba mu canza ba, wallahi ba abin da zai canza. So kowa ya yi ƙoƙari ya canza, ya zama abin kirki yanda dukkanmu za mu ji daɗin zama wannan ƙasar da Allah ya ba mu.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi.